الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a majalisinmu wannan mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani gwargwadon fahimta a wannan yammaci wanda ya dace da dare na 17 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijira, wanda an ini da azumi na 16 kenan ko? A jiya mun yi karatu, mun kai aya ta 100 da nawa ne? Mun kai ƙarshen wannan safa? To sai dai mun samu tangarɗa da yake karatun akwai masu bibiyar shi ta hanyar kafafen yaɗa labaru. To wanda na ji an ɗauke shi ya shiga a daidai wannan aya ce da muke bayani, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Don haka, don wata maslaha za mu dawo daga nan mu ɗora, insha Allah. Muna fatan wato na'ura ba za ta mana mugun hali ba. Don haka za ka fara karanta wa qalu lan yadkhulal jannata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah ce wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Kuma suna cewa lan yadkhulal jannata, babu mai shiga aljanna sai wanda ya kasance, ma'ana illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba yahude, aw nasara ko ba nasare.
Ma'ana Yahudawa suka ce ba mai shiga aljanna sai wa? Sai Bayahude, sai wanda ya kasance Bayahude. Su ma Nasarawa suka ce babu mai shiga aljanna sai wanda ya kasance Banasare. Ma'ana kowa, kowace tawaga daga cikin waɗannan tawaga guda biyu, kowa yana wannan cika baki cewa da babu mai shiga aljanna. Su Yahudawa su suke babu mai shiga aljanna sai wa? Sai su Yahudawa. Su ma Nasara da suka tashi suka ce babu mai shiga aljanna sai su Nasara, sai Banasare kenan. To shine muka ce wannan magana tasu akwai gaskiya ko babu? Babu gaskiya. To dan Allah da kanshi ya maida musu martani, ya ce tilka amaniyuhum, tilka amaniyuhum, ya ce waɗannan burace buracen su ne kawai, ma'ana cika baki ne kawai, babu wata hujja wanda suka dogara a kanta domin faɗin wannan maganar. Shi yasa Allah ya ce musu qul hatu burhanakum, ya kai mu Annabi Muhammad, ka ce musu ku kawo hujjar ta faɗin wannan magana. Ku Yahudawa, ku kawo hujja da ta nuna muku babu mai shiga aljanna sai wanda ya zama to Bayahudi. Kuma haka Kiristoci, Nasaru kenan, ku kawo hujjar ku wanda kuka dogara ita domin faɗar cewa babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance Banasare kenan. Don za ka samu ayoyi inda suke cika wannan bakin. Banda nan akwai waɗansu wurare wanda suke cewa wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa suke cewa su ne abna'ullah, su ne ‘ya'yan Allah, wa ahibba'uhu, kuma su ne Allah yake so. Kuma mun gani a wannan sura ta Bakara inda suka ce mi wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce su dama aljanna tasu ce, maganar shiga wuta ma za su ɗan je su leko ne su hito, ‘yan kwanaki ne kawai za su yi, kuma in sun hito sai sun hito su ba sauran mutane wuri, su sai su koma aljanna da zama. To Allah ce wannan kawai burace burace, ba wai hakikanin gaskiyar abun haka, babu wata hujja wanda suka dogara a kanta domin faɗar wannan magana. Da haka ma Allah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu hatu burhanakum, ku zo da hujja inda Allah ya faɗi haka cewa da ya tanadi aljanna domin Yahudawa kawai, ko ya tanadi aljanna domin Nasaru kawai. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dan haka Allah ya ce ma Annabi ya ce musu su kawo hujjarsu in har su suna da wata gaskiya. To amma ba su da wannan gaskiya. To don haka a ƙa'ida ta musulunci, in mutum ya ce abu kaza ne, to ana bin shi da bashin mai hujja ta da dalili. In ka ce kai ne akan daidai, to sai ka ba da hujja. In ka ce wannan abu naka ne, sai ka ba da hujja. Asali musamman abu ba a gan shi ga hannunka ba, sai ka zo ka kai ƙara ka ce wannan abu naka ne. To yanzu in za a yi hukunci a mayar maka da shi, sai a ce to kawo hujjar da za ta tabbatar da naka ne. Da haka Annabi ce law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin ko dima'a qaumin wa amwalahum, lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Da haka ko ƙara ka kai kace abin da ba a hannunka yake ba, kawai kaga wani gida mai kyau, kaga wata gona mai kyau, kaga wata mota mai kyau, sai ka kai ƙara kace taka ce, kuma ba a hannunka take ba. To abin da za ka fara kawa shine, abin da za a fara tambayar ka shine ka kawo hujja. Eh, kana da takardun gidan, kana da takardun mota, kana da sunanka kaza kaza, ya kai ka samu, ya aka yi kuma ta hita daga hannunka ta koma hannun wancan? To in ka kawo wannan hujjoji aka tabbata a ce eh, in aka gane ke eh dama asali naka ne, wancan tana ƙwace ma ko sata ya ma ko wani abu ya faru, kaga nan sai a maido ma ko. Amma ba ka kawo ba, kawai sai ka je justice ka ce abu kaza naka ne ko bai hannunka, a ce ka kawo hujja, ka ce a baka da hujja amma dai naka ne. Yanzu akwai wanda zai ɗauki maganar ka yi aiki da ita ya ƙwace baka? To irin shi ne suke kawai, sai su ce kawai babu mai shiga aljanna sai Bayahudi, babu mai shiga aljanna sai Banasare.
To babu hujja akan wannan magana. Don haka Allah ya karyata su, ya cika da cewa bala, cewa da abun ba haka yake ba. Sai dai wanda zai shiga aljanna shine kawai man aslama wajhahu lillah, shine wanda ya yi mi, wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah, ya zama musulmi kenan, ya sallama ma Allah duk abin da yake na ana amfani da fuska, amma ana nufin dukkan sauran jiki. Ana cewa fuska don a jikin ɗan adam wurin da ya fi kowanne daraja, malamai suka ce shine fuska. Shi yasa a wajen sujada babu wani yanayi wanda ɗan adam ke shiga cikin shi mafi daraja kamar sujada, saboda zai ɗauki wurin da ya fi komi daraja a jikinsa, shine fuska, ya ɗora ga ƙasa don nuna kaskantakarsa gawa. To wannan shine alama ta musulunci kenan. Man aslama wajhahu, wanda ya sallama, wanda ya sallamar da fuskarsa, ya miƙa fuskarsa ga Allah shi kadai, yana mai kyautata aikinsa. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautata ayyukansa na ibada. Ma'ana ya sallama yana aiki ko yana ibada dan Allah shi kadai, sannan yana kyautata aikin saboda yana yin aikin ne akan shiryarsuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. To wannan shine man aslama wajhahu lillah, ma'ana ibadar da yake yana yi danwa da Allah kadai, an samu ikhlasi, an samu tauhidi. To wannan yana isa, yana isa kawai dan kana da ikhlasi, dan kayi aiki dan Allah kadai sai ka samu lada? Zai isa? Baya isa. In ba haka nan ba ai da yan bid'a duka sun tsira, tunda da yawa ta za su yi suna da kyakkyawar niyya, suna yi danwa don Allah kaɗai. To yi don Allah kaɗai baya isa, sai ka yi kuma yanda Allah ya ce ka yi. In ka saba yanda Allah ya ce ka yi, ko ka yi don Allah, ba za ka kai gacci ba, ba zai amfane ka ba. Tunda Allah haɗa bin ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Ai wannan wa huwa ai jumla ce kauni, wanga haliya, hal ne, wanda ya sallama ma Allah alhalin yana ne yana kyautata aiki. Shi yasa ayoyi da dama za ka gani an kawo in ana so a ce waɗanda za su ci nasara, wanda ke so ya shiga aljanna, sai a ce mi faman kana yarju liqa'a rabbih, sai a ce falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Akwai su ayoyi da yawa suna hada wayannan abubuwan biyu, cewa na farko ayi abu dan Allah. Kaga a wannan ayat da ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ya nuna kenan zai yi dan wa kadai? Allah kadai. Can kuma ya ce wa amila salihan, shi kuma amal bai zama salih sai ya dace da mi, da koyarwa da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayar kaga ita kanta ta ishi martani ga yan bid'a wanda za su ce su duk abin da suka ga su gani suke yi don Allah ya isa ya mai da aiki na ƙwarai. Wannan ayar ta karyata su, kamar yadda Annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, ko man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aiki ko ya kirkiro wani aiki wanda babu umarni na Annabi a kai, to fa huwa raddun, an mayar mada shi da shi, ko da a lokacin da yake yin sa dan Allah kada yayi, to za a mayar masa da shi, dan ya kuskure sharadi ɗaya, shine yi dan Allah. Bai yi dan Allah ba, a'a, bai yi dan Allah ba, bai yi bayan da Allah ya shar'anta. Dan makasudin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a bishi. Inda za a bauta ma Allah, inda wajen bauta ma Allah ba mu buƙatar koyi da Annabi, da zuwa Annabi ma bai yi fa'ida ba. Mun gane ko? Don haka shine malamai suka ce wajen niyya ko wajen bauta ana bauta ma Allah shi kaɗai ne, sannan wajen biyayya ana biyayya ga Annabi ne shi kaɗai, ta yanda in wani ya kawo wani wata ibada wanda ta biyo ta kan Annabi ba, to ba za ka amsa masa ba, za ka takaitu ne Kenan nan ma akwai wani kaɗaita annabi wajen mi, wajen biyayya, wajen cewa zai shar'anta wani abu a addini. Matukar ba annabi ne yarda da shi ba, ya koyar da shi, to kar ma ka ɓata maka kanka lokaci, komin yawansa ba zai amfane ka ba. Mun gane ko? Don haka sai a kiyaye. Allah ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajru. To duk wanda ya kasance ayyukansa yana yi dan Allah, sannan yana biyayya wajen wa'annan ayyukan, baya yin su sai daidai koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan su ne fala khawfun alaihim, su wannan ba su da fargaba, ba su da jin tsoro game abin da zai zo nan gaba. Wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin ciki ba abin da za su bari nan baya. Saboda mi? Saboda su ne za su je aljanna. Mun gane ko? To kaga wannan cikon ayar ne da ke nuna waccan magana ta Yahudawa ƙarya ce, amma ga ta gaskiyar. Eh, dan kalka ce ba to ba to su sun ce ba mai shiga sai ba Yahude, wayancan sun ce ba mai shiga sai ba Nasare, ku kuma kun ce ƙarya ce, to wane ne zai shiga? To shine aka ce man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, shine kawai zai shiga. Shine falahu ajruhu inda rabbi. To wannan duk wanda yake da waɗannan sifofi na kasancewar suna bauta ma Allah shi kaɗai, sannan suna bauta ma Allah akan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to suna da ladan su, ba su da fargaba, ba su da jin tsoro. Mun gane ko? Sannan koko ba wurin ba ne yake. Falahu ajruhu inda rabbi. Mun tsallake falahu ajruhu inda rabbi. To duk wanda ya sifanta da wannan, to ya tabbata da ladansa yana nan a wurin Allah. Falahu ajruhu, yana da ladansa, yana da sakamakonsa. Aikin nan da yayi zai ci ribarsa. Duk aikin da kai dan Allah, sannan kai daidai koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbata kana da ladansa. Kuma ladan a ina aka ajiye shi? Ha? A banki, a bankin unguwarku? A wurin Allah, inda rabbi. Wannan don a nuna girman kula da aka ba wannan ladan naka, saboda ba a wurin Allah ne, wurin Allah kuma babu wanda zai je ya ɓaci ko ya lalata shi. Ko akwai? Mun gane ko? To Allah, abin da Allah ya aje ba ya lalacewa, ba ya ɓacewa, kuma ba ya tozarta. To wannan duka yana nuna girman sakamakon, saboda girman wanda ya tsare sakamakon. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan ba su da fargaba, fargabar a ce ko su je ladan su iski ya lalace. Ai ko yanzu kai in aka ce an aje maka wani abu a wani wuri, kana sauri ka je dan kana gudun kahin ka je kar wani abu ya faru. To Allah ya ce babu wani tsoro game da wannan, babu wani tsoron cewa in ka je yalla ladan ya lalace, bai lalace, bai salwanta. Wala hum yahzanun. Sannan in ka je kala samu ladan nan, ba za ka rena shi ba ta yanda za ka riƙa tuna kashi, ina ma da ban zo ba. Kun gane ko? Kar ka yi dibin ladan ba zai wadace ka ba, za ka riƙa tuna wani abu baya. Wannan in ka same shi, duk wani abu na baya ka mance da shi. Wala hum yahzanun. Sai ce mi? Ya qalat al yahudu laysat an nasara ala shay. Sai wannan wata gaba ita ma, wanda da Yahuda da Nasaru, kaga da muna ambatar Yahuda, Yahuda su kaɗai, yanzu Nasaru su ma sun fara shigowa. Saboda wannan sura ta Bakara sura ce madaniya, an saukar da ita bayan hijira. To ba annabi ya yi hijira, ya iske mutane, ya iske Yahudawa a Madina. Akwai Yahudawa a Madina ko? To wannan sai aka samu wannan mu'amala. Sannan Kiristoci su ma sun zo, kamar yadda za mu gane shi a cikin suratu Ali Imran. Akwai Kiristoci da suke zowa, da suka zo Madina domin su gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa qalat al yahudu, Yahudawa suka ce, laysat an nasara ala shay, Nasaru ba sa akan komai.
Su ma Nasaru da suka tashi sai suka ce Yahudawa ba sa akan komai. Kinan wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay, wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay. Su ma sai suka maida musu martani. To kaga nan mahalla wata magana ce.
Ba mu baya.
Eh?
Babu baya tsakanin su ke.
Mu baya ba sa dama ai su alaƙar su ta mice ce, kamar in za su fuskanci musulmi tare suke, amma a tsakanin su ma ba jituwa suke ba. Eh, ba Yahude ya tsani ba Nasare, ba Nasare shi ma baya son ba Yahudi, amma duka kuma suna kin musulmi. Shi yasa in faɗa ne za a yi da musulmi tare suke. Duk inda za a yaƙi musulmi, da ba Yahude da Nasara suna haɗa kai, amma a tsakaninsu ma kuma ba ta hasabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. To shi yasa kaga a maganganun tsakaninsu su ma ba su yarda da juna ba, tunda Nasaru, Yahuda ai su ne suka azabtar da Nasaru, hal Annabi Isa ma ai su suka yi yunkurin kashe shi. Mun gane ko? To shi yasa su ma Nasaru sun kyamaci Yahuda, ba su son su.
A zaman su a Europe da suke diaspora din, ai rashin shirin ne ya sa ma A mai su Palestine.
Yawwa. Na'am.
Yanzu ai su Turawa ba sa iya.
Ai Nasaru ne suka kore su daga Turai suka maida su Palestine.
Mutafe kuma da riƙe musu da kawo musu yanzu da suke don ba su yarda.
Nasaru su suka kori Yahudawa daga Europe lokacin da Hitler ya ta kashe su. Mun gane ko? Yanzu da aka tashi, maimakon su samu musu ƙasa a Europe, sai da yake sun san su ma miyagun mutane ne, sai suka ce a maida su Palestine, can cikin Larabawa. Can ne terre promise kansu. To ba shiri da suke da juna ba. Shi yasa a nan Allah ya hakaito mana cewa su Yahuda sun rena Nasaru, sun ce ba akan komi suke ba, addinin banza ne a wurin su suke yi. Su ma Nasaru da suka tashi suka ce ai su ma Yahuda ba akan komi suke ba. Wahum, sai Allah ya ce wahum yatluna alkitab, alhali suna karanta littafi. Su Yahudawa ne littafi suke karanta, shine at-Taura. Su kuma Nasaru wani littafi suke karanta? Shine al-Injila. To shine Allah ya zarge su, ce to kuma wai alhali suna me? Eh, suna da littattafan da suke karantawa. Inda za su yi aiki da littattafansu da ba su yi wannan maganganun ba. Mun gane ko? Su Yahuda da suka ce wa qalat yahudu laysat nasara ala shay. Ai suna da attaura. To a cikin attauran nan akwai maganar cewa bayan Annabi Musa Annabi Isa zai zo, kuma attaura ta lazumta musu su yi imani da shi. Amma da ya zo sun yi imani da shi? Ba su yi imani da shi ba. Eh, so suka yi yunkurin kashe shi ma suka yi, suka ce dan zina ne, suka ce kaza, duk suka zazzage shi da shi da mahaifiyarsa. Mu gane ko? To abin da za mu gane a wannan ayar, Allah madaukakin sarki yana bayyana surutan wofi na suka da Yahudawa da Nasara suke yi wa junansu. Kowane ɓangare yana nuna ɗan uwansa a matsayin batacce ko? Yahudawa sun kafircewa Annabi Isa alaihi salam. Kenan da suka kafirce ma Annabi Isa, sun kafirce ma attaurar da take hannun su ko ba su kafirce mata ba? Sun kafirce mata, dan attaurar ta yi magana akan haka. Mun gane ko? Kenan a wannan ɓangare su Yahudawa da suka ce Nasaru ba su akan komai, alhali su Nasaru suna da Injila kuma suna bin addinin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Inda a ce a zamanin da suka faɗe shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba, da kaga Nasaru sun yi gaskiya a cikin wannan magana, ko ba ka ba? Sun da su Yahudawa tun daga Isa ya bayyana, to dole ne su bi Injila, su bi Annabi Isa, su bi Injila, su zama su ma Nasaru ke, su zama addinin su ɗaya da Nasara. To ƙin bin wannan Ya nuna sun kafirce ma attaurar da take hannunsu. To sai zamanto a cikin wannan sauya zance tsakanin Yahudawa da Nasaru, Nasaru sun yi kusa da gaskiya. Su ma ba wai suna da gaskiya ba ne, tunda su ma ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kin yarda suka yi da shi. Ka gane ko? To su kuma Yahuda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, su ma ba su yarda da shi, wanda suka ce za su tsaya a yahudancinsu ake nufi. To kaga ta wannan ɓangaren su Yahudawa sun yi kafirci sau nawa? Sun kafirce ma annaba guda biyu. Su kuma Nasaru sun kafirce ma annabi guda. To a wannan fuskar suna da ɗan dama-dama sama da Yahudawa. Shi yasa Allah ce wa hum yatluna alkitab, alhali duka suna karanta littafi. Inda aiki za su yi da littafin, da babu zancen ba Yahude ya ce ma Nasara baya akan komai. Shi ma Nasara da zai aiki da littafinsa, da baya ɓata lokaci ya ce ba Yahude bai akan komai. Zancen da zai yi ya ce duka yanzu ba mu akan komai, mu koma musulmi. Tun daga annabin da Attaura ta yi zancensa, Injila ta yi zancensa, ya riga ya bayyana, kenan mu bar wannan duka mu bi su. Don haka idan suka tsaya a wannan yanayi na su riƙe Kiristanci da Yahudanci, har yanzu dai su ma dukansu ɗaya suke, laisu ala shay, ba kan komai suke ba, sai sun bi annabi. Shi yasa qul ya ahlal kitab, Allah ce qul ya ahlal kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ce ma annabi ka ce ya ku Yahudawa da Kiristoci, lastum ala shay'in, tunda su ne ahlul kitab, lastum ala shay'in, ba ku akan komi, ma'ana ba ku akan addinin da zai kai ku aljanna har sai kun tsayar da Attaura, kun tsayar da Injila da abin da aka saukar zuwa gare ku na annabinku. Me ake nufi? Tsayar da Attaura? Attaura ta ce Injila za ta zo, dole su yarda da Injila. Kenan tun daga nan ka yarda da Attaura kuma ka yarda da Injila. Sannan bayan Injila Qur'ani ya zo, to dole har ka yarda da shi. Shine tuqimu Taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Haka kuma kaga inda Yahuda sun tsaye da Attaura, sun bi Attaura kamar yadda ya dace, da dole sai sun koma musulmi. Haka su ma Kiristoci da za su bi Injila, da dole sai sun koma musulmi. To shine aka ce ba sa akan komai har sai sun yarda da abin da tunda ko da ka dawo musulmi, in sun dawo musulmi, in suka ce ba su yarda da Injila ba, har yanzu ba su musulunta ba. Kamar da ka san yanzu musulmi in ya ce bai yarda da Injila ba, to ya zama kafir, ya fita daga musulunci. Duk musulmin da ya ce bai yarda da Annabi Isa ba, ya fita daga musulunci. Duk musulmin da ya ce bai yarda da Annabi Musa ba ko bai yarda da Attaura ba, to ya tashi daga zama mai musulmi. Shine Allah ya ce ma annabi ya ce musu in suna so su ci gaba da zama musulmi, sai sun yarda da Attaurar da Injilar da kuma abin da aka saukar bayan da dukkan abubuwan da Allah ya saukar na littattafai da manzannin da ya aiko. Wannan sharaɗi ne. In ka ware annabi guda ka ce baka yarda da shi ba, to kai ba musulmi ba ne, ka kafirce ma sauran duka. Haka duk littattafan da Allah ya saukar da su, sai ka zaɓi guda ka ce baka yarda da shi ba, to ka kafirce ma sauran ma duka, har wanda ka ce kana aiki da shi ka kafirce masu. To shine Allah ya ce wa qalatin nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab, tare da cewa su duka ɓangaren biyu suna karanta littattafai. Sai Allah ya ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna. To irin wannan maganar ce waɗanda ba su da sani. Wanda bai da sani menene? Jahilai, waɗanda ba su da littafi, irin wannan maganar ce suke. Ku da adda littafi sai ku tsaya kuna maganar irin wanda ba su da littafi. Su wane ne wanda ba su da littafi? Kafiran Quraish. Su kaga babu wani littafi da suka dogara a kansa. Su menene suka dogara a kai? Uwaye da kakanni, galgajiya. Su galgajiya ce suke addini da ita. To su ma suna irin wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kafiran Makka me suka ce mishi? Ya kawo sabon addini. Suka ce kuma ba su yarda ba.
Saboda a yanzu banto Allah ɗaya za
Yawwa, A ja'ala al-alihata ilahan wahidan, yanzu za a zo duk abubuwan bauta a ce ɗaya ne? Suka ce su ba su yarda ba, a bar kowa ya bar ma gunkin gidansu.
Su Qurayshawa su ba su da wani abin da suke bi.
Ha?
Ba su da wani abin da suke bi su Qurayshawa.
Qurayshawa shine ba su da wani littafi da suke bi. Su ba Yahudawa ne ballantana a ce suna aiki da Attaura, ko ba Nasaru ba ne ballantana a ce suna aiki da mi Injila. Eh? Kana iya samun ɗaiɗaiku wanda wani ya zama Bayahude a cikin Laraba, wani ya zama Kirista a cikin Laraba, kamar yadda za ka samu a cikin Hausa wani ya ce shi ba Kirista ne, ko ba haka ba? Amma abun asali ai bai shahe shi ba, kawai karambani ne. Kamar ka ga mota na wucewa kawai ba ta gidanku ba, sai ka kama ka riƙe, kamar yadda yara suke yi. In mota tana da makama daga waje, kawai da ka zo za ka wuce, in dai ka zo da ralenti sai su laƙe, ko sai an je wani wuri su saki. To irin wannan ne, duk wanda ba Bani Isra'il ba, Kiristanci bai shahe shi ba. Tunda shi Annabi Isa da aka aiko shi, ba a ce an aiko shi ga kowa da kowa ba, an aiko shi ne ga Banu Isra'il, wa rasulan ila Bani Isra'il. Shi da kanshi da ya zo caye, ya Bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaqub, inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne zuwa gare ku, amma ba zuwa ga Hausawa da Fulani da Zabarmawa da Buzaye da sauransu. To amma sai ka samu wani sunan shi Iro amma Kirista ne. Ka samu wani Bagobiri can ko wani Ba'are, wai shi ya zama Kirista, har wa'azi yake a tele. To yanzu in ka tambaye shi me alaƙar shi da Isra'il, Annabi Yaqub, ta ina ya samu dangantaka da Annabi Yaqub?
Shi wannan da ya shiga ya bi Kiristoci.
Eh, wanda shi ba dan Banu Isra'il ba ne sai ya zama Kirista.
Eh, to sai
To ta ina ya samu? Shi ne nace kamar wanda ya ga mota na wuce ne lankani, shikenan. Yanzu da mota in ya je, in an je ai ana iya musu faɗa a ce dan me kuka kama mota, ko ba ka ba? To shi ne sai karambani ne kawai suke. Kuma da a kaddara ma abin ya shafe su tun asali, to daga bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abu da suke ya tashi daga aiki, sai dai su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi sabanin sauran annabawa da suka wuce, shi ya aiko shi ne ga duniya gaba ɗaya, saboda daga shi za a liƙe annabta da manzanci, sai aka aiko shi ga mutane gaba ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa Allah ya fifita shi da waɗansu abubuwa bisa kan sauran manzanni. Daga ciki ya ce shi sauran manzanni ana aiko su zuwa ga al'ummarsu a keɓance, shi kuma aiko shi ga mutane gabaki ɗaya.
Ai, malam, abun nan wasu malamai suna nunawa ai kamar wannan kisan nan ta Annabi Musa alaihi salam da Khidir. Ai don ba shi ba aiko saboda shi ba ne.
Yawwa.
Inda ai zamanin shi ne.
Haka ne. Kaga lokacin Annabi Musa akwai Khidr, wanda malamai suna tattauna shi annabi ne ko ba annabi ne, dan tulika salihin bawa ne. Amma shi lokacin da akwai Annabi Musa manzo ne cikin ulul azmi minar rusuli. Amma Khidr ba shari'a Annabi Musa yake. Saboda me? Saboda shi baya cikin Banu Isra'il. To, kuma ai salihin bawa ne, ba wanda bai yarda ba da salihancin shi ko? To kaga amma bai bi Annabi Musa ba, saboda shi baya cikin waɗanda Annabi Musa aka aiko shi zuwa gare su. Shi kuma abu in ba aiko ma, in bai shahe ka ba wajen aiki, shiga cikin shi menene? Karambani ne. Yanzu ko ba yanzu mun yanke ƙasashe ba, mun ce kowace ƙasa da frontier ɗinta.
Yanzu kai ba ɗan Nijar ba, sai ka zo sai ka ce kai ma kawai ɗan Nijar ne, duk abin da za a ma ɗan Nijar har da kai. Kawai ka je directement ka ce a maka passport, za a maka shi? Ha? Sai ce to, ba kai ba ka san doka ba ne. To haka ne, ai dama dama shi ƙasashe ana iya cewa a maida ka, a baka nationality. Ko da ba a yi ka ba Nijar, ana iya baka nationality. To yanzu ana iya maida ka ɗan gidan wani alors que bai aihe ka ba. Su Banu Isra'ila wanda in an bi silsila sai sun kai ga Annabi Yaqub, su ne Banu Isra'ila. To kai in an bi silsila kana kaiwa ga Annabi Yaqub ne? Da haka bai yiwuwa ka zama Banu Isra'ila. Tunda shi wannan c'est généalogique. Ba wai naturalisant ka ba za a yi a ce, bon, a maka takardu a ce kai ma ɗan Banu Isra'ila. Bai yi. Tunda nasaba ce, nasaba kuma in baka samu ta bai yiwa, ba iya décrétant ta ce an daga yau an ɗauka kai cikin Banu Isra'ila kake, bai yiwa. To, kazalika qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda ba su da sani, ma'ana kafirai na Makka, kafiran Quraysh kenan, waɗanda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba akan komai yake ba, ya bar addinin iyaye da kakanni, ya kirkiri sabon addini wanda ba su yarda da shi ba. To, mithla qawlihim, irin wannan maganar ce Yahuda da Nasaru suke. Mun gane ko? Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sai Allah ya ce, to lalle Allah shi zai yi hukunci a tsakaninsu ranar alkiyama akan abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. Ba dai sun yi ta saɓani ba, wanga ya ce shi ne a daidai, wanga ya ce wancan ba daidai ba. To duka Allah zai tattara su a ranar tashin kiyama, kamar yadda Allah ya ce, innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allah ala kulli shay'in shahid. Cikin Suratul Hajj Allah ya ce da wanda suka yi Yahudanci, da wanda suka zama, innal ladhina amanu, da wanda an mu'minai, da wanda an Yahudawa, da Sabi'awa, da Nasaru, da Majusawa, da wanda suke mushrikai, duka Allah zai tattara su a filin alkiyama, sai ya raba musu gardama. Wace irin gardama? A nan duniya kowa ya ce shi ne a daidai, sauran saura ne, sauran su batattu ne. Mumina ai yanzu mu ca muka Yahudawa da Kiristoci da Sabi'awa da Majusa duk batattu ne, inda ba su shiga musulunci ba. Su ma Yahudawa suka ce in ba su ba kowa batacce ne. Su ma Nasaru suka ce ba an yi gardama ba? To wa zai raba wannan gardama? Shine Allah. A ranar tashin kiyama za a tattara a ce, to ku Yahudawa kun ce ba mai zuwa aljanna sai ku, to ƙarya ce. Attaura an ce ku yi imani da manzan Allah, ku yi imani da Annabi Isa, kun kiya, don haka wuta. Ina Nasaru? Ga mu. To ba ku yi imani da Annabi Muhammadu ba. Ha? Sannan kun riƙe Annabi Isa ɗan Allah, kun ce ɗan Allah ne, kun yi ta shirka da shirme. To kuma ƙarya kuke da kuka ce ku ne ‘yan aljanna. Ina Majusawa? Su ce ga su duka. A ƙarshe Allah ya ce, yanda ya faɗa a nan ya ce, man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, to wannan shine falahu ajruhu inda rabbi. Ƙarshe wanda ya imani, mun gane ko, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dai a ƙarshen zamani, in dai lokacin da ya rayu ya dace da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to shi in ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bauta ma Allah, to shi za shi aljanna. Sai kuma sauran musulmi ko muminai da suka faru kahin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun bi annabin da aka turo musu daidai gwargwado. Kamar yanzu Yahudawan da suka yi imani da Annabi Musa, suka mutu da wannan kahin a aiko Annabi Isa, ma'ana su ba su kafirce ma Annabi Isa ba. Da Annabi Isa ya zo kuma da za su yi imani da shi, to wannan su ba su da matsala.
Haka Kiristocin da bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi aiki da ita, suka bi Annabi, kaga su ba haka ba cikin wayannan suka ba. Wayanda kuma sun rayu tun lokacin Annabi Isa, suka yi imani da Annabi Isa, suka rayu a daidai shari'a ta Allah a wannan lokaci, su ma ba su da wannan matsala. Amma kana ba nasare, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ka ki imani da shi, to ka zama kafiri, kai ne farkon kafiri na al'injila. Farkon wanda ya kafirce ma al'injila kai ne, saboda Injila ta wajabta maka ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke nanatawa cewa, kamar yadda 'yan Kala Kato suka zama su ne farkon kafirai na Alƙur'ani, tunda su sun ce ba su yi imani da ni ba, da hadisai, su Ƙur'ani kawai. Shi kuma Ƙur'ani ya ce dole ka yi imani da hadisai, tunda Ƙur'ani ya ce dole ka bi Annabi, kuma Ƙur'ani ya ce duk abin da Annabi ya baka ka karɓa, wanda ya hana ka kuma ka hannu, wanda shine hadisi. In Annabi ya ce kaza ga yanda ake yin shi, ya zama hadisi. Kaza kar ku yi shi, ya zama hadisi. To sai ka ce kai ba ka yi sai abin da Ƙur'ani ya ce. To Ƙur'ani ya ce ka bi Annabi, sai ka ce ba ka bi, kenan ka yi mi? Ka saba ma Ƙur'ani. Kai ne farkon wanda ya saba ma Ƙur'ani. Allah kiyaye. Allah ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Yace wa man azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman mana'a, kamar wanda ya hana masallatan Allah, kenan masajid Allah, an yuzkara fiha ismuhu, a riƙa ambaton sunan Allah a cikin su, wa sa'a fi kharabiha, kuma yayi yunkuri, yayi ƙoƙari wajen rushe su masallatan. Mun gane ko? Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, to waɗannan bai kamata ba su shige su, ma'ana su shiga wannan masallatai ba, sai mi? Sai a cikin hali na tsoro, shine illa khaifin. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. A nan duniya suna da rayuwa ta kaskanci, suna da kaskanci kenan, kuma a ranar lahira suna da azaba mai girma. To a nan Allah yana ambatar waɗansu mutane da suka siffanta da hana mutane ambatan Allah a cikin masallatai. Musulmi za su je ga masallaci su ambaci Allah, sai wani ya tare ya hana. To Allah ce babu wanda ya yi shi zalunci. Don masallatai ɗakuna ne na Allah, an yi su don mi? Don ambatan Allah. Sai wani ya zo tare ya ce ba a shiga ko ba a zuwa ambaci Allah. To Allah ce babu wanda ya kai shi zalunci. Sannan ya ce irin waɗannan mutane da suke hana mutane su kai ga masallatai Allah domin su ambaci Allah, baya dacewa, mun gane ko, su shiga waɗannan masallatai illa kha'ifin, sai a cikin hali na tsoro. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana wanda ya fi kowa zalunci da ta'addanci cikin masu laifi, wato shine wanda ya hana bayan Allah ambatan Allah da bauta ko da bauta masa a masallacin Allah. Ya tashi tsaye kuma wajen rusa masallatan da lalata su. To irin wayannan azzalumai, Allah ya sanya uƙubarsu ita ce kada a bar su shiga masallatan sai cikin halin tsoro da firgita. Wato lokacin da Allah ya ba wa Annabi ko ya ba wa muminai iko da galaba a kansu. Yana da cikin abin da malamai suke ambata asbabun nuzul na wannan aya shine a shekara ta 6 Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun taho da ihrami, za su je su yi umara ba da niyyar yaƙi ba. A shekara ta 6 kuma bayan an yi yaƙin Badar a shekara ta 2, an yi Uhud, an yi Ahzab. Mun gane ko? Duka a nan an fatattaki kafirai.
Yanzu kafirai, musulunci ya fara ƙarfi ke. To a shekara ta shidda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunƙurin ya yi umara. To shine da ya taho sai ya aika ma 'yan Makka cewa daga sunan za su taho, amma su ba yaƙi suka zo ba, umara ce za su zo. Aka tura Usman Ibn Affan radiyallahu anhu cewa ya ba su wannan labari. Da aka je sai suka riƙe Usman, kuma suka aika suka ce su fa ba su yarda ba a yi umara a wannan shekara. To anan dai aka je aka yi sulhu a Hudaybiya. Musulmi suka yarda lalle za su daga nan za su koma, ba su yin umara sai wata shekara, da waɗansu kuma ƙa'idoji na yarjejeniya da aka tattauna su a nan, wanda a zahiri in ka diba kamar an ƙwari musulmi ne. Har wasu daga cikin sahabbai suna ganin dan me za a yarda da wannan, kamar walakanci. Sai Annabi ya ce musu su dai su bari su gani. Ana ƙara wannan aka kawo inna fatahna laka fathan mubina, ai mun maka budi, budi mai girma. Saboda wannan sulhu shi ya ba da dama aka cimma wasu maslaha masu yawa. Ƙarshe dai kafaran su da kansu suka karya alƙawalin, kuma Annabi ya zo a shekara ta takwas ya ci garin Makka da yaƙi. To anan shine Allah ya ce irin waɗannan mutane ba sa dacewa su shiga masallaci sai dai a cikin halin tsoro. Kenan wannan ana iya ganin cewa kuma Allah zai jefa musu tsoro, ko kuma in musulmi suna da galaba a kansu, to ba in bukata ta sa su zo su shiga, su zo su shiga, amma za su shiga ne a hali na me? Na kaskanci, na cewa da tsoro. Ba za su shiga ba da hali na izza, na cewa za su suna iya hana wani ya wani abu. A sai dai yalla su su shigo a kaskance, a sa su wani aiki su yi su hita, shikenan. Ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Allah ya ce lahum fid dunya khizyun, anan rayuwa ta duniya suna da kaskanci saboda kafircin da suke da kaskanci. Babu wanda ya fi zama mushriki kaskanci. In kana so ka samu kaskantaccen mutum, ka nemo wa mushriki, tunda shine Allah ya halicce shi shi kadai, ya arzuta shi shi kadai, yake mishi duk abin da yake mishi shi kadai, amma da ya tashi bauta sai ya ki bauta ma Allah, sai wata halitta ta Allah take mishi kwarjini yake bauta mata. Wani ya bauta ma kuda, wani ya bauta ma kusu, wani ya bauta ma saniya, wani kuma yana bauta ma aljannu. Ko dutse ko gumki, ka sassako katako da hannunka, wai ka ce shi zaka bauta, ka je kana yan duke duke. In an zo za a taba shi ka rika jin duniya za ta tashi. To wani kaskanci ne wannan? Ko ka zo aljani ya rika yanka maka ka'idoji, ya ce in kana so bukatar ka ta biya sai ka bar sallah, sai ka yanka kaza don shi ba don Allah ba. Mana ya raba ka da addini, ya yi ta baka tsoro. To wannan shine kaskanci. Kawai mutum ne kaga yana tsoron, akwai tsoron da ko bauta ta kaskanci. Ka bauta ma wanda ba Allah ba kaskanci ne wanda ya kai matuka. Bauta ma wanda shi kanshi halitta ne, ƙarshen ta kahi shi daraja ma a wurin Allah. Yanzu da mutum da aljani wa ya daraja a wurin Allah? Mutum ya yi wala qad karramna bani Adam. Annabi Adam hatta mala'iku sai da ya ce su yi mishi sujada. Kenan tun sun ga Adam sara mishi suke. Shi kuma aljani shi bai ma kai nan ba. Sai mutane suka zo suka juya abun, suka koma suna bauta ma aljanu. Da aljanu su in sun ga mutum ma, sun ga babban mutum ma, sun ga wanda ya yi su, amma ba su yarda da fifikon nan ba, tunda Iblis ya ce shi bai yarda ba. To akwai wannan adawa.
Kenan déjà shi aljani ka san da makiyinka ne déclaré, kuma sai ka zama esclave in shi. To akwai kaskanci sama da haka?
Kuma an baka makami.
Yawwa, kuma an baka makamin da Yawwa, da ka kama Allah shi bayan da zai da kai.
Sunan Ubangiji.
Amma sai ka kasa, sai ka zama kaskantacce, sai makiyinka da makiyin Allah sai ka zama shi kake mabiyayya. Kamar yanzu ne a ce yanzu ai lokacin da colon suka zo ba sun yi ta kaskantar da uwayenmu da kakanninmu ba. To a lokacin nan wanda ya kaskantar da kanshi yake biyayya ga nasaru har yake kashe yan uwan shi, me yake ce mishi? Ba traître ba ne? Traître ne. To mushriki traître ne, kuma traître ne, kuma kaskantacce ne. Shi yasa Allah ce lahum fi dunya khizy, a cikin duniya suna da kaskanci.
Kuma abu yana biye da su har yanzu. Basu wanda kakannin su tun da tura da suka zo, yawanci sarakuna wannan kirkin sun sake sun sa wanda suke biye da su. To zuri'a wanda suke biye da su ɗin tun farko har yanzu an san da su.
Na'am.
Kuma ba kowa.
Akwai su ko ƙasa ko Algeria haka nan su. Duk wanda aka san da aka zo wajen yaƙi na abin ga su sun koma wajen nasaru, wajen 'yan mulkin mallaka. To bayan an samu inci, su wannan sun zama kawai ba su iya ma bayyana cikin mutane, sun zama kaskantattu. To haka ne mutum wanda yake mushriki, haka ya kamata ya zama kaskantacce. Haka dan bid'a walakantaccen mutum ne, kaskantacce ne. Ga annabi an turo shi kaɗai ya kamata ka bi, sai wani ya zo ya ce ya yi mahalki, ka bar bin annabi sai ka kama shi. Wani irin shirme ne da kaskanci. Ya zo ya ta gindaya maka sharuɗa kana biye shi. To kaga wannan su ne aka ce babu wanda ya yi zalunci sama da wanda yake ƙoƙarin rusa masallatan Allah. Wasa'a fi mana a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu wasa'a fi kharabiha. To shi masallaci akwai abubuwan da ake raya shi da su. Shine me? Shine ambatan Allah da tsarkake shi da tauhidi. Da haka duk wanda ya kawo shirka a cikin masallaci ya rusa masallaci. Tunda daga cikin ma'anar rusa masallaci shine kawo bautar gumaka a ciki, ka kawo shirka ko bautar shehunnai, ka kawo wani abu maimakon ambaci Allah za a ambaci wani abu. Kaga a lokacin nan cikin Kaba gunki nawa da kai? 360. Yawan adadin kwanakin shekara haka adda kai yawan gumaka. To kaga wannan Ka'aba tsaye dai take amma a rushe take, saboda shirka ne ake a ciki. Shi yasa kayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin shi na bankwana, wanda hajjin shi ɗaya ɗaya da yayi, sai da ya tabbatar a shekara ta 8 an yi an dama da aka yi fatawa Makka an rushe wannan gumaka. A shekara ta 9 ya turo Abubakar ya jagoranci haji kuma ya yi sanarwa. Sanarwa ita ce mine ne? Eh? Yawwa, babu haji ga mushriki daga wannan, kuma babu mai yin tawafi a tsirara daga wannan shekara babu. To kaga wannan shine duka wannan yana cikin abin da ke nuna an rusa masallaci. A zo da abin da ya saba ma ambatan Allah da saba ma ladabi ga Allah. Da haka wanda zai zo masallaci ya sa hoton shehu ya rusa masallaci, shi ma ya shiga wannan aya wasa afi fi kharabiha. Wanda zai ɗauko gunki ya sa wasa afi kharabiha. Wanda maimakon ambaci Allah za a ambaci waɗansu shehunnai da waɗansu aljannu da wasu abubuwan da Allah bai yarda da su ba, ya rusa masallaci. Wanda zai zo ce karanta salatul fati ya rusa masallaci. Tunda aqidar su ta yi Qur'ani sau nawa? Ha? Ta suka in ka karanta sau guda kamar ya yi ka karanta Qur'ani sau 6,000. Ha? To ba raya masallaci da wannan shirme, ko kuma zo a yi ta zikiri ana bire-bire.
Gumi ya ce izgilinci ne.
Wannan rena Allah ne. Tunda Allah ya ce waɗanda suke haka su ba waliyan Allah ba ne. Shi yasa Allah ya zarge su cewa ma kana salatu ma inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Su sallar su a masallaci bai kasance komai ba sai hito sai taɓi. Allah ya zarge su ya ce wa ma kanu awliya in awliya'uhu illa almuttaqun walakin aktharuhum la ya'lamun. Waliyan Allah su ne masu takawa, wanda wajen ambata Allah ma akwai ladabi, ba zuwa ba ne ana takuwa ana tarawa. Wannan duka ba raya masallaci ba. Allah sa mu gani. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Al khizy, khizy shine dhul, kaskanci. Sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma. Wannan yana nuna azaba ta lahira ta haita duniya girma ko? Me ya nuna haka? Me ya nuna azabar lahira ya fi azabar duniya girma? Lahum azabun fil hayati dunya wal azabul akhirati ashad. Mun gane ko? Azaba ta lahira ta haita duniya. Tunda hatta wuta ce aka yi wutar duniya, in an kwatanta ta da ta lahira, ɗaya ne cikin nawa? Cikin 70. Mana wuta da zafi 70 gare ta, sai aka ciro zafi guda aka kawo duniya, sauran 69 sai aka bar su lahira. In kana so ka gane. Don haka wala azabul akhirati ashad, shine walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Azabar lahira ba, ha? Kuma azabar hawa hawa ce, kuma kullun karawa ne ake. Ta jiya ta yau ta ta jiya, ta gobe ta ta yau. Ina abu. Sannan ita duniya tana karewa, ko da azaba ce ai duniya wuciya za ta. Amma ta lahira in dai ba kana da imani ba, to ita ba ta karewa, ba ta da ƙarshe. Allah kiyaye. Allah ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mun gane ko? Menene walillahi al-mashriq wal maghrib? Al-mashriq shine mi?
Yamma ko?
A'a. Shine gabas dai, shine mahudar rana. Al-mashriq mafaɗar rana shine yamma. To na an ce al-mashriq wannan ai mufrad ne ko? Al-maghrib mufrad ne. Akwai inda aka kawo su da musanna. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Akwai inda aka kawo su da jam'i. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Mun gane ko? To amma ana an ambace su da mufradi, ya ce lallai mafudan rana ko kace gabas da yamma mafaɗar ta kenan na Allah ne, ko naka ne? Shi yasa wannan wanda Annabi Ibrahim yayi jayayya da shi, wanda ya ce, aka ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Da aka zo jayayya dan Allah ba shi mulki yana ji da kanshi, yake ce ma Annabi Ibrahim ai shi ma yana kashewa. Da ya ce, da aka tambaya Annabi Ibrahim waye Ubangijinka, sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, shine wanda yake kashewa ke rayawa. Sai ga ab ya shi ma yana yi. Wai sai ce sai aka huddo ‘yan kaso guda biyu, sai ya yi umarni aka kashe guda, ya yi umarni a saki guda, ce kaga na kashe wannan kuma wannan kuma na ƙyale shi, na rayar da shi. To Annabi Ibrahim bai bi shi ta wannan ba, sai ce bari a canza da baki. Ya ce to rabbiyal qala Ibrahim ha fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha Min al-maghrib. Ce to yanzu ni ga wani aiki da Ubangiji na kuma ke yi, na yarda nan kai da Ubangiji na duka kuna, duk da cewa ba iri ɗaya ba ne, ai tunda ai ba shi ya halicce shi, ko shi ya halicce shi wanda ya kashe ni. To Ibrahim da ya ga shi wannan wawanci zai yi mai yawa, ya ce bari kai ya bi shi tana, ya ce to ga wani aiki kuma da Ubangiji na ke yi. Akwai abin da ake cewa taslimul jadali. Akwai lokacin da kike sallama wa mutum ba wai dan ya kada kama da hujja ba, amma za ka sallama mishi dan ka ida jan shi. Sai ce to ni Ubangiji na shine ke fito da rana minal mashriq, daga gabas, fati biha minal maghrib. Yanzu kai dan ka nuna kai ma kana da wani iko, kai fito da ita daga yamma. Fa buhita allazi kafar, zai ɗimoce ya rasa yadda zai shi kenan da ya ba ya kare kaga ha a magana ya kare mana, bori ya kashe boka suka ci ko ƙarya ta kare kenan, sai ya rasa yadda zai tunda bai iyawa.
An ce na maruku ne ko?
Na marudu ba shi dai ne. To kaga nan gabas da yamma na Allah shine ce walillahi al-mashriq. Kaga ba a ce ba al-mashriq wal maghrib lillah. Yanzu menene amfani a ce, menene muhimmanci a ce lillahi kafin a ce al-mashriq wal maghrib? Da a nuna mi da ya keɓanci Allah shi kaɗai, na Allah ne shi kaɗai, babu mai tarayya da Allah a cikin wannan. Inda an ce al-mashriq wal maghrib lillah, yana iza kuma Allah shi da wani suka haɗa. Mun gane ko? To amma cewa lillahi al-mashriq wal maghrib ya nuna wanda Allah babu wanda ya mallaki wayannan. To wayannan suna daga cikin abin da yasa Annabi Ibrahim ya kawo ma wancan hujja da su, cewa da yana daga cikin ƙarfin ikon Allah shi ya mallaki wannan mahudar rana da mafaɗarta. Duk wanda yake ganin yana da isa, in ka jawo shi, in za ka yi jayayya da shi, ka ce mishi ya hutar da rana daga yamma, in yana iyawa sai mu gani. Da haka duk kafircin kafiri ya san da akwai terankin da shi ma sai dai sallama maka. Eh, ko ya sha giyar kusu ko babu wani kafiri da zai ce shi yayi ƙasa ko shi yayi rana ko shi yayi wata. Dan in ya ce shi yayi, sai mu ce to ƙara yin wani irin shi, sake wani, ɓata wancan sai kai wani. A yanzu kamar kayan wasa, ai yaro in yi mota shi talaka yana yi ɓata ta kuma ya kwaɓa wata yayi ko, tunda yana da iko akan haka. To wanda ya daga hannu ya ce shi yayi duniya, sai mu ce to mun yarda, tunda dai ka iya yin duniya, yanzu sake yin wata sai mu gani, shikenan. Shi yasa ai tun da aka yi kafirai duk masu shi da kansu, an ce mun in an tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ta suke gaskiya wannan Allah ne kawai. To wannan a kafiran da suke a lokacin annabi kenan. Amma yanzu zaka samu wani ƙarfin hali zai ce shi yayi, to sai dai amma ƙarya ce, shi ma san bai iyawa. Eh.
Kenan su waɗannan ba su nuna su alloli ne.
Suwa?
Duka su waɗannan mushrikai da suke nunawa su suna kashewa suna rayewa.
Ah.
Ce musu wayayi rana da daddare, za su ce Allah ne.
Eh, za su ce Allah ne mana, dole su sallama. Kamar shi wancan da ya dumance, ai ya nuna kasawa shi ko dole ya san da me, dole ya yarda da Allah Annabi Ibrahim shi ne Allah na gaskiya ko. Tunda an kawo inda dole shi zai sallama, kamar ko da bai sallama ba, ba wanda zai bi shi a wannan, ba wanda zai yarda da wannan. Kun gane ko?
Inda ba abin da zai aikata cikin.
Ai ko Fir'auna cikin maganganun shi ya ce shi ne Allah. Faƙala ana rabbukum. A minin akwai da ce shi ne Ubangiji, daga baya ce shi ne mafi girma, in ma akwai wani shi ne babba. Ha? Ha?
ونادى فرعون في قومه.
Ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Yana daga cikin inda ya ce shine shi bai san ba wani abun bauta an ba shi ba. Ina ga na manta da akwai inda ya nuna shine ubangiji, shine kaza, amma ba ni tuna inda Fir'auna ya ce shi ya halicci duniya, shi ya halicci rana. Amma dai in ya tashi ya ce shi ke da mulkin kaza, alaysa li mulku Misra, shin ba ni ke mulkin Misra ba, wa hadhihi al-anhar, da wannan ruwan da ke tajri min tahti. Yana tamaka da mulki ne, yana tamaka da mulki, amma shi ma bai ƙarin hali bai ce shi ya halicci kaza da kaza, tunda ya san da in ya faɗi haka nan za a ƙaryata shi, ko kuma ana iya samun wani ya ce to sake yin wani. Na ji wata kisa da wasu ke
Sake mana wannan kasa ya tsufa.
Yawwa, yawwa, to ka gani. Akwai wata kisa da na ji ana cewa wai da Fir'auna ya ce yana kashewa yana rayawa ko menene, sai wata tsohuwa akuyar ta mutu, sai ta jawo gawar akuyar ta. Aka ce tsohuwa ina zaki? Ta ce wajen Fir'auna. Ta gamu da Hamana, ya ce lafiya? Ta ce ba an ce Fir'auna yana raya matattu, akuyar ta ce ta mutu, za ta je tada mata, za ta je a tada mata. To shi kuma ya san ƙarya ce, sai ya ce mata ai baki sani ba, yana can yana aikin halittar raƙumi, yanzu ba za ki samu damar ganin shi ba, yanzu kawo. Sai amshi akuya sai ba ta wata, ya ce koma da wannan, ya shi kenan.
Ya ce mata
Da ya je baki, kamar yanzu yana nan yana aikin halittar raƙumi, ba zai samu damar ya raya miki akuyar ki da wuri ba, yanzu amshi wannan da yake koma. Shine daga baya wai aka ce ya je ga ma Fir'auna ga abin da ya faru. Ya ce sai aka ce wai sai Fir'auna kai ce ka san ku halittar raƙumi akwai wahala. Sai Amana ya ce a kuma iskancin naka Fir'auna har da mu. To wallahi ala wannan kisa dai ba za mu yanke hukunci akan ingancinta ba. Don haka dai almuhim su da kansu wannan masu nuna ƙarfin mulki da wane ne ba sa saurin cika baki su ce suna halittar abin da ya kare su, tunda abu ne wanda in kace su yi ba za su iya ba. Gashi an ce fitar da rana daga yamma abu mai sauƙi, in dai kai kana da wani matsayi na halittu, da ai fitar da rana daga yamma, inda kai tabbas ne kana da pouvoir irin na Allah, da sai ka yi.
Su dai ikon nasu bai ba su sun yi halarci wani abu.
Na ma haka za kai ba mu ja lokaci da ba ko? Aha. To nan za mu dakata, in mun dawo gobe insha Allah za mu tashi walillahi al-mashriq wal maghrib. Shine muke bayani akan sa ko cewa da gabas da yamma, mahudar rana da mafaɗar rana duka na Allah ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.